Huɗubar mu tana magana akan wannan wata mai albarka, watan Allah, shine Al-Muharram. Ya ku bayin Allah, ine muku wasici da kaina da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Ku ji tsoron Allah a bayyane da ɓoye. Haƙiƙan Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku da wannan, yake cewa: ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rayuwa ta yi tsokaci da lura mi ta gabatar da gobanta. Ku ji tsoron Allah, haƙiƙan Allah masani na ga abin da kuka aikatawa. Kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da ubangijinsu, Allah ya manta da su kansu. Waɗannan su ne mutane fasikai suka wuce fice daga wa Allah da'a. Ya ku bayin Allah, haƙiƙan muna rauni da shagaltuwa akan yawaita azumi na taɗawu'i, tare da kwaɗaitarwa da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisai daban-daban na annabi masu yawa, masu bayyana mana nau'ukan wa'annan da kwaɗaitar da mu ga yinsu. Hadisai masu yawa da gwada mana ribar da ke cikin wa'annan azumma, da abin da ke cikinsu na samun lada mai yawa, da babban sakamako a wajen Allah mai girma, da karkarar zunubai a cikin wa'annan ayyuka, da kuma cirhoce mai yawa mai amfani ga bawa a duniyarsa da lahirarsa. A cikin farkon wannan wata, watan Allah mai alfarma, wanda shi ne mafificin watanni a cikin watannin shekara baki ɗaya, na yan azumtarsa bayan watan Ramadana. Ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, mafificin azumi bayan watan Ramadana shine watan Allah Muharram. Ku yawaita azumi a cikin wannan wata, ku yi kwaɗai mai tsanani, musamman a cikin kwana 10 nashi, ta yadda ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa, azumi Ashura ina kyautata zato a wajen Allah, Allah zai karkare ma zunubin shekarar ta gabata. Kyautata zato, annabi ya ce ina kyautata zato, ka kusa zato don manzon Allah haƙiƙani na, amma bai yi idlaƙi ba. Sai ka ji wani na rabon aljanna kamar ana rabon biskit. Allah ka sauƙa mana. Ya inganta daga ɗan Abbas, annabi sallallahu alaihi da shi ya an tambaye shi daga azumin watan Ashura, yake cewa annabi bai taɓa aikata wani aiki ba na yan azumi da ake neman falala a kansa sai face irin wannan yini na watan Ashura. Ya ku bayin Allah, idan wannan wata ya tabbata an ga watan Ramadana, Muharram ya tsaya, ku yawaita azumi a cikinsa. An so yawaita azuma a cikinsa, musamman yin azumin Ashura da Tasu'a, don ku saba mai Yahudawa, kar ku yi Ashura ɗai, ku yi Ashura da Tasu'a, ta yadda su sun takaita ne yin azumin tasu Ashura kawai. Don ya inganta daga ma'aiki ɗan Abbas, Allah shi da suwa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci Ashura kuma ya yi umarni da azuminsa. Sai aka ce, ya Rasulullahi, ai wannan yini na Ashura Yahudawa da Nasara suna girmama shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in haka ne, shekara mai zuwa in Allah ya so za mu azumci na tara. To shi annabi Allah bai gwada mai shekara mai zuwa ba. Don haka wanda Allah ya gwada mai shi azumci na tara da na 10, matuƙa yana da lahiya yana dama. Ya inganta ga ɗan Abbas, Allah ya da suwa, yake cewa ku saba ma Yahudawa, ku azumci azumin 9 da 10. Shida daga cikin abin da ka gwada mana falalar wannan wata mai alfarma da annabi ya ambatai watan Allah Muharram, sai ya jingina da kai ne, da kuma girman sha'anin wannan yini na Ashura. Annabi ya jinginta wannan wata ce watan Allah. Jingina shi zuwa ga Allah yana gwada mana ɗaukakar wannan wata da girman da falalarsa, domin ba a jingina abu zuwa ga Allah cikin halittunsa sai abin da ake bantattu cikin halittunsa, kamar yadda Hafiz ya ambata, Ibn Rajab, a cikin littafinsa. Ya ku bayin Allah, haƙiƙan Ashura cike yake da alkhairai, yana Ashura cike yake da falaloli da al'amura da suka faru a tarihin duniya masu yawa, da abin lura mai yawa, da abin da za ka haƙuri, da kuma ɗaukar darussa masu yawa a cikin wannan wata. A cikin wannan wata ne abin da ya halartu a cikin al'umma na ƙarshe da na farkonta. A cikin watan Ashura Allah ya karɓi tubar Annabi Adamu alaihi salamu, shugaban ubanmu Annabi Adamu, yayin da ya saba mai a cikin aljanna, ya taɓa itacen da Allah hana shi.
A cikin wannan wata, a cikin yinin wannan yini na Ashura, Allah ya tsamar da Annabi Nuhu alaihi salam, ya saukar da shi a cikin jirginsa bayan ya nutsa al'ummar suka kafirce masa. A cikin wannan yini na Ashura, Allah ya tsamar da Annabi Ibrahim, shugaban mu Annabi Ibrahim alaihi salam, daga la'ananna Allah Namarudu wanda yake da kai ne Ubangiji, bayan ya so halaka shi. A cikin wannan wata na Ashura, Allah ya maida Annabi Yusuf alaihi salam zuwa ga mahaifi ne Annabi Yaqubu alaihi salam, suka haɗu ba tsawon nisan zamani da ya gabatu a cikin mai kudajensu a cikin tarihi. A cikin wannan wata na Ashura, Allah ya rinjayar da Annabi Musa alaihi salam akan maƙiyan Allah la'anatullahi alaihi mutawatira, Fir'auna, mutum mafi ɗagawa a duniya ba mu a zalimi. A cikin wannan wata na Ashura, Allah ya tsage mai wannan abin nan gulbi, ya tsallaka da shi da banin Isra'ila. A cikinsa ne yinin Ashura Allah ya fitar da Yunus alaihi salam daga cikin cikin kifi. A cikin wannan wata na Ashura, yinin Ashura, Allah ya warkar da Annabi Ayubu alaihi salam bayan tsawon lokaci da ɗauka yana fama da rashin lahiya. A cikin wannan wata kuma na Ashura mai faruwa ta faru wata zama musiba da damuwa ga dukkan musulmin duniya da kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda waɗansu jikan manzon Allah, uban Abdullahi Husaini dan Abdul dan Ali, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan Fadima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hannun wata al'umma azzalima. Husaini ya rasu a cikin wannan wata yana mai shahada ga cikin wannan yini yana mai shahada ga Allah. A cikin wannan shine babansa yake, kakansa yake ambato a kai ne sallallahu alaihi wasallam da dan uwa ne Husain, Hassan, yake cewa Hassan da Husaini su ne shugaban matasa a cikin aljanna. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Ahmad da Dabri. Ya ku bayan Allah, ku sani haƙiƙan babu alaƙa tsakanin azumin Ashura da kashin Husaini dan Ali dan Abi Talib, Allah shi da suwa, wanda abin da yake ciki lallai watan Ashura an kasance wannan abin na rasu Husaini ya faru bayan shekara 61 daga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma Ashura an kasance ana azumta ta, kuma sananne ne a cikin al'umma azumtarsa tun zamanin jahiliya gabanin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana girmama wannan yini, gyaran huskar da Annabi ya yi mai raba shi da kama da kahirai. Hakika muwa muna azumtar wannan wata don godiya ga Allah akan tsamar da annabin Allah da ya yi, abokin maganar Allah, Annabi Musa alaihi salam, daga maƙiyan Allah Fir'auna da jama'a ta yi. Wanda ya shaɗanta mana yin azumi a cikinsa don godiya ga Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da bai shaɗanta mana ba, da ba mu azumce shi ba. Ya inganta daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, tana cewa manzon Allah ka azumin wata abin nan Ashura ya kasance Qurayshawa suna azumta ta tun cikin jahiliya, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, shi ma ya ci gaba da azumi ne kuma ya umarci mutane da yin azuminsa. Yayin da an ka ba Annabi labari cewa Yahudawa da Nasara suna azumtar Ashura, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa za mu azumci shi shekara mai zuwa Tasu'a, mu haɗa da Tasu'a, ai za mu yi Ashura da Tasu'a don saba mai Yahudu da Nasara. Ya ku al'umma, a yau abinda muke ciki ne a yan na mummunan gani, al'amari mai muni mafi damuwa a cikin ɓangarorin duniya baki ɗaya, ta yadda za a ga mutane musulmi suna gaggawa da kubta-kubta sai sun faɗa ma ayyukan kahiran gada Annabi ya ce mu saba musu. Kalla azumi, sun yi azumi, mun yi azumi don Ashura ce mu ƙara tasu don mu saba musu. In ka kalla a hankalce, in ba daga ma'aikin Allah ba, ina akwai bambancin tsakanin azumin mu da nasu? Mu nama daga umarnin Allah na da kantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ko nasu tunane na dan adam. Amma Annabi ya ce tunda suna yin Ashura, mu mu saba musu mu ƙara tasu'a. Amma yadda kaga mutane a yau suna gaggawa ga kamannuwa ga kahirai, A maganganu suna koyi ga maganganun arna, musamman a yau, duk da waƙa ta canza daga yadda ka santa. Waƙa da abin banza, an koma ma kayan Turawa da siffar Turawa da kama da Turawa da yanayin Turawa. Wai shaidanci duk komi hada shi sai an gama da Turawa. In ka ga mawaƙa mu na da da rawani da alkibba da babban riga a yi waƙa, in ka ga wani sai ka ce babu sallah saboda da ta ƙwarai. Yanzu kuma mawaƙan yau fa tsirara da lashin kunya da shine wai Turawa su sun kawaye takwali saunawawa dolo no science. Allah ka isan muna. Jiyar da muka karanta muka koyi da Turawa a wajen suturanmu, wani yana mamakin ma yadda zai sa kaftani da babban riga. Duk duniya in yi son kai ban ga wanda ya Bahaushe sutura ba, ni dai a tunanina, a nau abin da na gani duk duniya, abin da na gani, ko Balarabe bai kai Bahaushe sutura ba. Don ƙoƙorin Balarabe ya sa a jalabiya, in ya haɗa ɗan zuwa sa a baya ba shine ba. Amma Bahaushe ka gani ya sa riga, ya sa wando, ya sa riga, ya laga, ya yafa, ina alama za ka ganin jiki ne? Babu. Dama mi astura ai ta kare al'aurarka. Amma sai ka dawo yo ko ba kai babban riga ba, kaftani ka san Bahaushe da ya yi sutura, ka tsaya ɗaya a kaftani, babu suka ga ba inda za ka shiga a ga ka da kaftani. Amma sai ga wai yanzu gayun wani ma wando 10 haka yi, hilaka wanga, hilaka wanga, hikawa wanga, hikawa wanga, na aje can ƙasa barabare ne hika satuwa wai na ta da kai kamar shi faɗi. Shi dai dole sai an ce mai yayi kama da Bature. To Allah ya la'ani wanda annabi ya ce wanda ya kama da suwa ka da Allah ya la'ane ka la'anan ne. Allah ta sauka mana. Yadda kuma muke koyi a idinsu, bukukuwa yau nasu, in za ka walima ko na lalura ko mene da abinda a gare mu in an yi aure a taro, ai walima ko ai karatu ko ai mito. Yanzu duk wanda adda wadata in ga gana kiran a samu da Allah a samu ustazai kalilan ba hidana, saboda ustazu ba a ba ko duka muka abu, kuma sai an haɗa kaya ma aka da Allah ustazu muna da walima, Allah yanzu muka san ka taho. No science in me duk za kira na yanzu yanzu, wai shi malam bai da aikin, sai an haɗa kaya ka faɗa mai walima. Amma mawaƙi sun sati wata 2 aka kame nai a bashi invitation kaza ga watan kaza don kashe manta, kuma ta yaka yana tuna mai. Amma shi mallami sai an haɗa komi, ko kuma rana ta yi da sahi to haɗa ma da Allah da marci mallam muna sama ka ta wani walima, kuma don bai hidda da duk yayi wadata ya jika sai ya ga walima no babu wayewa, a kama fall, a yi disco, a yi picnic, a yi lancin, har da wai ƙauyawa da ƙarya haka ƙauyawan nan wa sabon Allah daidai mun kuma ku da ƙauyawa da duk iskanci ana yi a bikunkunan. Allah ka sauwaƙa mana. Haka ibadodi ana koyi da suwa, kame da kanka irin yadda kaga arna na yi a wajen ibada, kai ka ɗauki cewa shine burgewa. Mu ba abin da ya burge mu sai abin da manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Da al'adu, kun aje al'adunku kun dawo da al'adar Bature, wanga da annabi ce ku saba ma makiyin ku ne. Amma al'adar ka mai kyawu wadda ka gada da iyaye da uwaye ba ta da suka ga addini, ba ta da suka ga al'adar al'umma, ba ta cin mutunci da cin zarafi, amma ka yi watsi da ita, ka ɗauko al'adar bakahiri wanda bai san Allah ba. Wai kana ganin shi adda al'ada, wai kai komi ba ka da na ƙwarai, ka yarda komi ba ka da na ƙwarai. Ƙarya ne wallahi, mu adda kayan ƙwarai. Kai dai da kan lalace ka ta ka bi lalatattu ɗan uwanka. Allah ya sauƙa mana. Haka makarantun da mu mai da tsare-tsaren da komi namu irin na arna. Yau in ka ce ma za ka yin makaranta, amma gehen maza faculty ɗinsu daban, na mata daban, sai ka ji ana cewa to sai ka islamantar da abin ga education. Gobe ana kai ka ƙara kotu, wai ka yi misa Islaman education cikin makarantar ka. A ku yanzu a irin Sakkwato, a ce ka buɗe makaranta su nasu ta kan kuma zon kanta, amma maza inda suke hasu ƙare daban, mata suke hasu ƙare daban. In an ce ka kai ɗaya ka don Allah wahina haka kai natsuwa bisa ga wanga inda kuraye ka yaso sunta, malaman kuraye, ɗaliban kuraye, babu na Allah.
Babu tsoron Allah, babu tsarin Allah, babu tsarin Ubangiji Allah. Kawai kuna musulmi, an ce kun sami yanci, don mi ba ku dawa da addinin ku da tsarin addinin ku da ba ku da karantarwa? Akwai wata ƙungiya ko da an ka ɗora kariya kwanuka, ana cewa wai ba tana da manufar ƙwarai. Ƙarya take, ba tana da manufar ƙwarai. In tafi kuka ce mata 'yan Turawa sun taɓa gayyata ta, na ɗora halarta sabbin su, sai ranar an ka iske ni ana son a yi bayani mi na gani na fa'idodi da kuma alkhairin cikinta. Ni ba da abin da na gani na alheri cikinta. To matsaloli fa, to na an karɓi da niyya tun ranar ba a kuma buɗata ba, shekara kusan 10 yanzu. Ni ce daga cikin abin da na gani akwai yaudara da cin amana. Saboda lokacin da aka gaice mu ce mu an kai wani bawan Allah na daga Kano, shi ya asasa wannan makaranta a wannan abinan ƙungiya don wayar da kan al'ummar musulmi halin da muke ciki. An bar mu baya ga ilimi da 'ya'yan mata da harkar lahiya da waye-waye. Saboda duk mai kara ma ilimin boko, lahiya ka kara maka ta ɗiya mace, ko ba kana ba? Alhali nasin guda a shi ga namiji ya yi nasin 30 mace, kuma kowa shi hadisi take haka. Yace to kun kara mana, kun ce wani bawan Allah na daga Kano, amma ta ya ta yi ta ya sai mun ga in an ka taho wurin seminar sai a kawo mana tutar America a samu. Mun ka har sai an ka ce mana wai haɗin gwiwa na daga America. Akwai yaudara ko bai yaudara? Nace to ni illa na farko kenan. Sannan ni a matsayina musulmi, wallahi duk abin da America ta tsara da Ingila da Faransa ban yarda da shi ba, abin da shi ba wallahi. Na san shirin ko ban san shi ba, ban yarda da shi ba wallahi. Na san akwai shiri wallahi a cikin sa ɓoye, illa dai ban gano ba takwan. Na biyu, mun yadda ni yanzu a matsayina liman in hau mambari in yi huɗu ba, jama'a ku sa ɗiyanku boko su je su yi karatun boko mai zurhi, wallahi ban iya shi don ban da hujja daga Allah. Amma dai wanda ya ga dama yana sa ɗiya ta ko in ni ga dama sa ta wannan ta rage waje na tsakanina da Allah na wannan. Amma dai in umarci wani shi wallahi ban iyawa don ban da hujja daga Allah. Amma in kuna son mu limamai su yi huɗu ba su ce a sa ɗiya boko, a zo a yi mana tsarin makarantun ne daidai da addininmu da al'adarmu, ya dace da addininmu da al'adarmu. A shirye nake ni wallahi ina huɗu ba, amma wanga tsari barkatacce wanda ko uban bokon ya san wallahi in ya tura ɗiya ta, in shi a farfesan farfesoshi ya tura ɗiya ta ta yi katu bai da natsuwa wallahi inda yana da kishi gare ta ko matakka kai dai ta tahi, to Allah ya mai su lahiya, amma babu tsira ka sani. Allah ya sauwaƙa mana. To dole ne a al'umma kun mai da tsarin ku ko koma na arna. Haka a auratayyawan mu ta koma ta arna. Ka kalli yadda yau ake kalla kallon social media, wai da ciji ƙato wai yayi aure, amma shi ka rawa da matar shi tana ta ba kek, wai sabon sanda uba ne mai auren farko haka yayi, da shi da uba ne wai ganewa, da shi da uba ne wai wayo, da shi da uba ne wai zama na ƙwarai. Uba ne wawa na bai samu ba, maciyaci na uba ne, yanzu ya samu kuɗi zai wa Allah godiya mai. Shi ko uba ne sanda ya mai aure, uba ne sanda ya mai uba ne maciyaci na bai da abin da zai mai kashe garali, yanzu zai kashe maka ne garali. Ko yanzu kai Allah ya ma aure, za ka aure da diyarka ko ɗanka, wai aka tara su a hall ana rawa a yanka kek gabanka, ko wai uba ya to shi da kai ne, shegan uba, Allah ɗaya ma albarka shegan uba, ko Allah shirye da kai ne. Wai shi kan kai ka sa musu duki ne da diyatai. Nonsense. Mutane kawai ku koma kamar rayuwar arna, kihi a cikin ruwa. Uban ka yi aure shi, kuma in ka kare ka dawo gefe ka ce Allah ya wa aure albarka. Ko ka yi da'a ga Allah, dole na Allah ya sa abinka albarka, balle ka samu Allah ka bi dai albarka Allah, balle Allah ya samu albarka aurenka albarka, ka bi arna. Ha kun bari kun bi arna da iyaye abin nan koyi da arna da shirka da suwa da sauran ayyuka daban-daban a wurare da magagire daban-daban, wa'anda suka tabbata kuna wa'annan shirkoki da koyi da suwa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta yake cewa duk wanda ya kama da mutane hakika yana cikin su. Allah shi kare mu. Ibadallah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimus salah, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.